Bismillahirrahmanirrahim. Aure uku, kashi na biyar. Sakowa yana mai faɗaɗa murmushinsa har sai da ya zo gaban ta ya ce, "Were you jealous? Excuse me." Murmushi ya ce, "Never mind, I love you too." Kafin ta ce wani abu ya yi saurin ficewa a hall ɗin. Binsa ta yi da kallo yayin da ta tsinci kanta da murmusawa. Washe gari bata shiga asibiti ba saboda weekend ne, kuma musamman Saturday and Sunday ne takan shiga. Tana tsaka da bacci ta ji ana ja mata kafa. Yiye kamar ba jiya bata kamar bata san ana yi ba, ci gaba da jan kafar ya sa ta farkawa. Dariya Nadiya ta sa ta ce, "Hamma Namir, I won, dole ka bani tab ɗinka na sati na yi game." Dan ɓata rai ya ce, "Mami, why do you wake up? We bet ne fa." Tashi ta ce, "Akan me kuka yi betting ɗin? Tell mami." Harowa ganin da take Nadiya ta tana mai washe hakura ta ce, "Mami, betting muka yi. Na ce masa yau Saturday mami na bacci. Amma na san idan na ja miki kafa za ki tashi. Shine Hamma Namir ya ce ai ba za ki tashi ba 'cause kina da gajiyan weekdays. Amma idan kin tashi ya sa min tab ɗinsa na sati ɗaya." Yar karamar dariya Umaima ta yi kafin ta kalli Namir ɗin da ke faman haɗa rai zai ba ma Nadiya tab ɗinsa ta ce, "Okay, ku saurare ni. Anything betting is haram. Ko menene shi, ko da wasa ne, a musulunci babu kyau, don haka ban da wasan betting. Idan Namir zai baki tab ɗinsa aro ne, to ya baki, amma ba wai don kin cinye sa a bet ba, okay?" Kada kai suka yi a tare inda Namir ya ce, "Dama mami ban yi niyya ba. 'Cause duk ranar da na ara ma Nadiya tab ɗina sai ta cinye cajin tas take damun da shi. Mami, ni ma tab ina son na kalli Mami, ni ma tab ina son na kalli Johnny Johnny. Hamma Namir kuma baya bani." Dariya Umaima ta sa ga maganar da Abdallah wanda yake shigowa da gudu Shatu na bin sa a baya. Dannowa ya yi kan gadon yana mai hawa jikinta yayin da ta rungume sa. Zama Shatu ta yi bakin gadon ta ce, "Adda, ina kwana, kin tashi kenan?" Murmushi ta yi ta ce, "Wallahi Shatu, sun tashe ni zan ce ma. Ina fatan ba ku jira ni ba kun karya." Kada kai ta yi ta ce, "Ai Adda, ke ma kin san rigimar Abdul da rashin haƙurinsa ga yunwa. Ba zai bar mu shan ruwa ba, musamman a ce mun kai 11." Buɗe ido ta yi ta ce, "Har 11 ya yi? Ka ce na sha bacci. Mami, menene plan ɗinmu na yau?" "Za mu Rolly Park ne, it had been a while," Namir ya faɗa yana mai maraice murya. A tare suka haɗa baki wajen faɗin "Rolly Park" suna chatting a tare. Za ta yi magana ta ga wayanta na ringing da baƙuwar namba. Ɗauka ta yi ta kara a kunnenta tana mai faɗin "Hello" a yayin da yaran nata suka ci gaba da faɗin "Rolly Park, Rolly Park." Daga ɗaya ɓangaren ta ji an kashe wayan, don haka ta ce, "Na ji Rolly Park, ku je antinku ta shirya ku, bari na yi wanka na ci abinci." Ihu suka fara yi cike da murna. Kana suka fita, Nadiya na faɗin, "Yau zan riding real horse." Kallon Shatu Umaima ta yi bayan fitar Namir da Nadiya ta ce, "Antin yara, shiryawa zaki mu jefa?" Murmushi ta ce, "Adda, ku je dai ku dawo, kin sani ba ma abociyar son fita ba ce. Ina nan gidan ina jiran ku. Ga wankin su Abdullah can ya taru. Na ma sa a washing machine, ga gugan su, kin sani da aiki muna haɗe, amma wani zuwan zan bi ku." Kallanta Umaima ta yi cike da kulawa ta ce, "Shatu, na san halin ki fa, ƙilan ki zauna kina aikin tunanin da kika saba. In dai aiki ne, idan na dawo ni da kaina zan taya ki." Faɗaɗa murmushin nata ta ce, "Allah Adda, kar ki damu. Ba wani tunanin da zan tsaya, dama akwai wani series film da nake kallo. Ina gama aikin zan ci gaba har ku dawo." "Shikenan, tunda kin ce haka." Shafukan Abdullah da yi makale a jikinta ta ce, "Malam Abdullah, maza tashi ka je anti ta saka maka sweater a saman rigar nan 'cause da sanyi." Kai tsaye Rolly Park suka je. Park ne wanda aka tanada domin yara, don kuwa duk wani abu da yaro zai so na wasa don wasa akwai a gurin. Kallo ɗaya za ka yi wasu Namir kasan suna cikin farin ciki. Motsan wasan da ke ta juyawa da yara Nadiya ta yi gudu tana cewa, "Mami, this." Murmushi Umaima ta yi ta ce, "Okay, let's go." Da gudunsu suka je gurin inda ita kuma ta je siyan coin. Sun jima a wurin motan don coin ma sai ta ɓata lissafin siya. Bayan sun bar gurin suka nufi gurin dokunan wasa. Namir ne ya ce, "Mami, ina Nadiya ta yi?" Da mamaki ta jiyo ta ce, "Nadiya, ina ta yi?" Cikin lokaci kankani hankalin Umaima ya tashi da ta fahimci Nadiya bata biyo su ba tun daga baya. Daukar Abdullah ta yi ta riƙe hannun Namir tana mai son assuring kanta a gun suka bar ta. Ta ce, "Namir, na san tana can gurin cars ɗin can, mu je za mu ganta." Kula da ɗan riɗewar da ta yi ne Namir ya sa ya ce, "Mami, na san ma tana can, Nadiya kuma da san mota, ko school muka je sai mun shiga aji zaki ganta ta shigo." Wata kwalla ne ya zubo ma Umaima lokacin da suka je gurin motan bata ga Nadiya ba. Gogewa ta yi tana mai tambayar mutumin da suka siya coin a gurinsa ko ya ganta. Kafin ya bata amsa ta tsinci muryar Nadiya tana mai faɗin, "Mami." Da saurin ta juya turus ta yi ganin Nadiyan da faki.
Da gudu Nadiya ta zo gurinta tana faɗin, "Mami, meet my new friend." Wani kallon banza ta bata kafin ta ce, "Ina kika je when kin san I warned you ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba akan strangers? Kina so na fara dukan ki ko?" Ada ta yi maganar da harshness ya tabbatar da Faki ta yi fushi ne, don ko da ta juyo sai da ya tsinci tashin hankali da take su shirin ɓoyewa. Ɓoye Nadiya ya a bayansa ya ce, "Calm down, mommy. Ai kin san ni ba stranger ba ne. And I saw this beautiful sweetheart buying her mother favorite ice cream." Cikin fushi Umaima ta ce, "An taya ka san ni ce maman nata?" Smirking ya ce, "Well, I guess ɓoyewar ba ta da amfani. I was stalking you and na san fuskarta a hoto. Sannan na kira ki earlier na ji suna ihu Rolly Park. Na yi missing ɗinki sosai na rana ɗaya kawai. 'Cause na saba da saka ki a idanuna, muddin idan ba ki kuma ban ganin, idan ban ganki ba ina shiga damuwa. Shi yasa da na samu dama na dama." Haɗa rai yayi ya ce, "Mr. Man," haɗa rai Namir yayi ya ce, "Mr. Man, who are you?" Murmushi Faki ya gani yadda Namir ya haɗa ransa. Tsugunnawa ya yi daidai tsayin Namir ya ce, "Ni sunana Imam Faki, sannan ni abokin aikin mamanka ne, kaifa?" Sake cin mur Namir ya ce, "Namir Habib, and I'm my mother's protector, and I don't find you to my liking a bit." Dan buɗe baki Faki ya jin yadda angry young man ɗin ke nuna masa kuri-kuri baya son sa. Shafa kansa ya ce, "Well dear Namir, I can't help it, amma na tabbatar zaka so ka zama friend ina idan ka zauna da ni. Ni bana so na zama friend ɗinka, 'cause handsome uncle nawa ne ni kaɗai," Nadiya ta faɗa tana jin haushin yadda Namir yake cewa baya son Faki. Murmushi Faki ya tashi kana ya ce, "Well, beautiful princess, it's okay since ni da ke team ne, and I'm sure little prince is on our side too." Ya karasa magana yana miƙa ma Abdallah hannu. Ganin ya miƙo masa hannu ya sa Umaima sakar masa shi. Murmushi ya ce, "Maman mu, wannan katon saurayin kike ɗauka?" Da blank kallo ta kalle sa ta ce, "Faki, zaka iya tafiya, 'cause time ɗina ne yau da ke tsina. Idan abu ne da ya shafi aiki ya kawo ka, ka bari mu haɗu ranar Monday, amma yanzu is my family time." Shafa gefen gashin sa ya ce, "Ni ma ai family ne ko, beautiful princess?" Da tsalle Nadiya ta ce, "Yes mami, dan Allah ki bar Uncle Handsome mana, I like him." Tsintar kanta ta yi da kaɗa hannun idanunta ta ce, "Whatever." Murmushi ya ce, "After you, queen." Murmushin da ta bai ta yi tsammani ba ne ya ƙwace mata, wanda ya sauka a idanun Faki. Yadda Nadiya da Abdullah suka sake suna wasa da shi, abin har mamaki yake bata. Musamman yadda Faki ya biye musu kamar yaro. Amma Namir kuwa babu abin da yake sai aukin haɗa rai. Kar ma a ce yadda ya ga mamansa ta ɗan saki jiki da Faki har tana dariya idan suka yi abin dariya. Bayan sun gama wasan su ne Abdullah ya fara faɗin, "Mami, food. Food, Abdullah, ko ni ma ka gani nan na fara jin yunwa." Juyawa ya kalli Umaima ya turo baki yadda Abdullah ya ce, "Mami, food." Dariya ta sa ta ce, "Don't do that, Faki, you look childish." Tsayawa kallon dariya da take yi yana mai sake admiring ɗinta. Jinsa yake kamar ya mallake ta. Jin su Namir yake kamar shi ne ya haife su. Yaushe wannan burin nashi na auren Umaima zai cika? Yaushe za ta ba shi dama ya nuna mata soyayyar da bata taɓa gani ba a gurin kowane ɗa namiji? Snapping fingers ɗinsa ya yi ta yi a fuskansa ta ce, "Faki, magana nake maka, like forever, tunanin me kake yi?" Shafa kansa ya ce, "Naki." Kaɗa kanta ta yi tana mai jin kumatunta na ja, duk da ba yau ya fara maganar yana tunanin nata ba, amma a yau sai ta ji kunya da abin da ya faɗa. Restaurant suka shiga don cin abinci. Family table suka zauna. Kallo ɗaya zaka musu kaga sun burge ka, 'cause ba za ka ce wai ba family ba ne. Bayan sun yi order sun zauna suna jiran order ɗin su, waiter ɗin ya zo da mini cake a tray. Ajiyewa yana murmushi. Kallon Umaima ta yi ta ce, "I don't remember ordering cake. Ko da wanda ya yi a cikin ku?" Ta mai da tambayar gare su. Professionally waiter ɗin ya tsaya ya ce, "This is a little gift from our restaurant wanda mukan bawa lucky family, and yau ku ne first family ɗin mu a customers, so that's your gift. Amma I must say your family is lovable." Fada da murmushi Faki kafin ya ce, "Thank you on behalf of my family and I." Shiru Umaima ta yi, bata iya cewa komai ba. Sai da waiter ɗin ya tafi Namir ya kalli Faki cikin ɓacin rai ya ce, "You are not my daddy." Rike hannunsa Umaima ta yi ta ce, "Namir, ina manners ɗinka?" "It's okay, Faki, it's okay," cewan Faki kafin ya ce, "Namir, it's okay. Who knows, I might be one, amma yanzu ina son ka zama friend ɗina." Ɗaurewa Namir ya yi don shi Faki bai masa ba, musamman yadda ya ga yana yi wa mamansa. Ranar sosai Umaima ta sake wa Faki, wanda shi ma ya saki jikinsa yana jin kamar ya samu karɓuwa. Bakin park ɗin suka rabu, wanda duk nacin Faki bata bari ya bi su ba. Mabi Phone Store ta nufa, tab uku ta siya da system ɗaya.
Na Nadiya ɗaya, na Muhammad ɗaya, sai Namir ɗaya, inda ta ce suna zuwa gida sai ta bashi ya bata tsohon. System kuwa ta siya wa Shat ne. Dare bayan ta gama hira da Daddy, ta sa yara bacci, ta dawo ta kwanta. Tunani ne kala-kala suke mata zariya cikin zuciya, wanda galibi kan Imam yake, wanda yawan su ya fi karkata akan sawa alakar su da bata fara ba birki, don kuwa bata ganin future tsakanin su. Abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, don haka tun kafin ta bashi wrong signals ya kamata koma menene ke son cooking tsakanin su ya tsaya a nan. Sauƙinsa sauƙinta, saboda ta sani alakar soyayya babu ita a zancenta. Tsakaninta da Imam babu wannan magana, don ba shi da wata riba sai faɗuwa. Da haka bacci ɓarawo ya kwashe ta. Ƙananan kuskutsun da ke tashi a cikin asibitin akan same shi ne idan gagarumin abu ya faru a cikin asibitin, musamman a tsakanin ma'aikata. Kowane clique idan ka gani na gulma ne, sannan gulmar ta abu ɗaya ce, ma'ana latest gossip ɗin da ke yawo a bakin ɗaya yanar gizo wanda ta karaɗe ko ina baki ɗaya. Shin wannan wani irin gossip ne? Idan ka san Umaima da yanayin da take shigowa asibitin na rashin wasa a fuskarta a kullum, to yanzu ma idan ka ganta wannan yanayin ba za ka ce bakon abu ba ne ko ka kalle su a matsayin wani sabon abu. Hannunta riƙe da wasu files tana ƙoƙarin shiga main asibitin ta ji an bangaje ta. Dagowa ta kalli wadda ta bangaje ta din ta ce, "Watch it, you watch it," budurwar da ta bangaje ta ta faɗa da tsantsar fitsara. Da mamaki Umaima ta kalle ta, ta ga tana mata wani irin kallo mai ɗauke da matuƙar tsana kafin ta ce, "Hey, excuse you, lafiyar ki kalau kuwa? Kin bangaje ni min kina faɗa min watch it, are you mad?" Da fitsara budurwar ta ce, "Ke ce kike hauka ba ni ba. A fuskar Musa a zuci Fir'auna, sai aikin nuna ke ɗin wata yes ce, sai girman kai da ya cika miki kai da takama ke wata ce, amma a zahiri yar iska ce mai zuwa tana rabawa mazan ƙasa da irin ta ƙazaman jikinta. Wato an ga matan babu riba shine kika dawo mazan, mazan ma ɗalibanki. Kin ji haushi wallahi. Sannan insha Allah babu namijin da zai sake auren ki, tunda ke ba za ki zauna ba, sannan ba za ki bar wasu su zauna ba. Kin kanane kin iki bar wasu da abin da suke so, sai bin guri kin bi guri duk kin shanye. Ko dan kin ga kina da kyau kuma babanki na da kuɗi na banza kenan, tunda babu abin da ya miki." Ko da baki Umaima ta tana kallon budurwar da bata sani ba da mamaki, musamman yadda ta dage babu ko tsoro tana mata zagin wulakanci. Wata irin karamar dariya Umaima ta yi tana mai rolling idanunta kafin ta taka zuwa gare ta, ta sa hannu a hankali ta fara tura ta zuwa baya tana mai faɗin, "Uban wane ne ubanki da har kika samu damar da zaki zo har gurin aiki na ki zage ni ki min ƙazafi?" Cike da kun rashin kunya yarinya ta ce, "Ubana ne ubana, sannan idan kika ƙara tura ni sai na kwaɗa miki mari." Licking lips ɗin ƙasa Umaima ta sake kallon budurwa, ta ga a shekaru ma ta bata tazara, amma har take da guts mata fitsara. Hannu Umaima ta sa ta sake ture ta, ta ce, "Mare ni mu gani." Daga hannu budurwar ta yi za ta ɗauki Umaima da mari. Kafin ta farga Umaima ta riƙe hannun ta kwashe ta da mari. Ba tare da ta bata wata damar ba ta sake ɗauke ta da wani marin, ta sake mata wani, ta sake mata wani. Tana ƙoƙarin ƙara mata ta ji a riƙe hannunta. Idanunta ya rufe cike da fushin da babu wanda ya taɓa ganin ta da shi, ta juyo don ganin wanda ya riƙe ta ɗin ta ɗaya ɓangaren. Kuma hannunta gam har riƙe hannunta ta ji an yi gangam da na budurwar da a yanzu take kuka wiwi. "Hindu?" ta faɗa da mamaki. Kaɗa mata kai Hindu ta yi ta ce, "Ba girman ki ba ne Umaima, please." Wata dariya ta kuma sa mai cire ta ce, "Ashe girma na ne zai sa na tsaya wannan ƙazzamiyar yarinyar da ban sani ba tana faɗa min magana yadda ta ga dama. Girl, she just insulted the hell out of me. Wannan abar," ta faɗa tana mai nuna budurwar hannunta har a lokacin gam a riƙe da hannunta. Sami, muryar Faki ta ziyarce su. Jiyawa Sami ta yi ta ce, "Faki, ka zo ka ce ma wannan shegiyar karuwar ta sake min hannu, it hurts and you don't need to explain anything, na san she seduce you." Daga hannu Umaima ta yi za ta sake marin Sami, Hindu ta riƙe mata hannu don ta san irin fushin nan na Umaima, ba ta tsoron abin da zai biyo baya muddin ta yi fushi. Wani irin kallo ta ba ma Hindu a lokacin da idanunta ya gama kaɗawa. Girgiza mata kai Hindu ta yi ta ce, "Please Umaima, it's okay." Cije leɓenta ta yi ta kalli Sami ta nuna ta da yatsa kafin ta nuna Faki ta ce, "Ka ɗauke wannan abin ku bar gurin nan, 'cause if I lose it ba za ku ji daɗi na ba kai da ita. And make sure ka faɗa mata I'm not the type she can mess with. Not to brag, but kamar yadda ka sani kuma ta faɗa min da kuɗin babana. Babana na da net worth. A net worth ma ba a irga sa ba, so tell her idan na kulle ta sai an nemi key ɗin gurin an rasa. And next time idan ta gani ta san abin da bakinta zai faɗa, 'cause bayan zama ɗiyar mai kuɗi I can also act rough just like those Warri or Ikorodu ghetto people."
Kallon Sami ta yi da very intimidating look, ta ce, "Ba ni da kyau idan aka kai ni bango, I bite." Sakin hannun Sami ta yi ta juya don barin gurin. Sai a lokacin ta kula da taruwar da aka yi ana kallon su, ciki kuwa har da masu yi musu bidiyo. Kuka Sami ta sa bayan Umaima ta bar gurin har da tsugunnawa a ƙasa. Kebi ne ya rugo da gudu lokacin da ya ji labarin abin da yake faruwa. Tsugunnawa ya ce, "Samira, yaushe kika zo?" Cikin kukan bakin ciki ta ce, "Shi ne abin da zaka tambaye ni? Ba ma abin da waccan tsinanniyar yarinyar ta yi min ba." "Kar ki sake kiranta tsinanniya," Faki ya faɗa da matuƙar kashedi. Tashi tsaye ta yi tana mai dukan ƙirjinsa ta ce, "Ni kake cewa na daina kiranta tsinanniya, Faki? Dama tana da wani suna da ya wuce tsinanniya karuwa bayan clip ɗinku na iskanci da yake yawo? I said ba sai ka mun bayani because na san ta yi seducing ɗinka. Don't piss me up." Cikin haɗarin ya ce, "I told you earlier, clip ɗin nan editing ne, babu abu makamancin wannan da ya taɓa shiga tsakanina da Dr. Bulama. Yes, na ji, I said ina son ta, amma ya kamata a ce ki san abin da zan yi da wanda ba zan yi ba." Kamar wata mahaukaciya ta zazzaro ido ta ce, "Faki, na san abin da za ka yi, amma waccan matar ban san abin da za ta yi ba. So cut it, Faki, and trust me, wallahi marin da ta mun ban yafi ba." Dariyar da Kebi ke makalewa ce ta ƙwace masa da ya ji Samira ta ce wai bata yafi ba. Wai marin da Umaima ta mata bata yafi ba. Kansa ta koma tana mai faɗin, "Kabiru, bana son wulaƙanci, bana son iskanci, zan maka wulaƙanci sosai wallahi. Sannan waccan matar yanzu muka fara, a yanzu dai ya kamata mu fara tunanin yadda za a cire clip ɗin can, tunda na ga alamun shigowa ta Adamawa babu abin da zai fara sai goge mess ɗin wani." Jiwa Faki ya bar gurin duk da kwala masa kira da take, amma ya mata banza, don shi a yanzu tunaninsa na kan Umaima, wadda baya tunanin ta san abin da ke faruwa. A lokacin da Kebi ya kira ya ce ya duba, ya tura masa wani clip sosai, sai da gabansa ya faɗi da ya gan shi tare da Umaima haihuwar uwarsu suna aikata alfasha. Ya san ba su bane, amma clip ɗin ya yi turin da zai zama zaka gani ka ƙaryata. Within wasu ƙananan lokuta gossip handle suka bunƙasa wanda yake ɗauke da fuska biyu ta ɗiyar shahararren mai kuɗin nan Bulama ta bayyana. Dalilin da ya sa ɗiyar Bulama ta kasa zaman aure. Ɗiyar Bulama ta yi leaking da dai sauransu. Idan kuwa ka zauna karatun details ɗin, muddin in kai masoyin Umaima ne, sai ka mata kuka. Ya kira wayarta ya fi sau a irga amma a kashe. Idan ya ce bai shiga tashin hankali ba, to ƙarya yake. Amma galibin tashin hankalinsa ya karkata ne kan Umaima da kuma halin da za ta shiga idan ta ga wannan mummunan labari. Ya san ba su bane, amma ta ya za su fara gamsar da duniya akan ba su bane? Sake-sake yake a zuciyarsa akan ya je gurinta ya same ta, don haka ya yanke shawarar zuwa ɗin ba tare da ya damu ba. Umaima na shiga asibitin kai tsaye ofis da ta fara shiga, Hindu na binta a baya. Bata damu da irin kallon da ake mata ba, wanda ta fi danganta shi da marin da ta yi wa so-called Sami girl ɗin can. Kallon Hindu ta yi ta ce, "Bai san yadda nake ji kamar na yi tabbul da yarinyan can ba. Imagine fa, daga shigowa ta ta fara zagi da I don't even fucking know the damn girl. Na gaji da na shirya bawa duk wani wanda zai bata min suna a fuskata back to back. Hindu, na gaji da nice and kind attitudes. I'm not some damn celebrity, forget about daddy da aka sani. But I don't think dan kawai an irga min kashi ana irga min aure shine na zama yar iska. Haba, this have to stop." Dafa ta Hindu ta yi ta ce, "Girl, I guess baki da labarin abin da yake faruwa." Tab ɗin ta ɗauko ta kunna clip ɗin ta ce, "Let's face it, na tabbatar editing ne, and I'm sure duk wanda yayi yayi ne da wani motives, 'cause almost duk gossip gist ɗin nan maganan kenan." Ɗaukan tab ɗin ta yi lokaci guda kuma ta saki lokacin da ta yi mugun gamu. Ji ta yi zuciyarta ta yi skipping bugu, take dukkan wani jini da ke yawo a jikinta ya nemi ya tsaya saboda irin tashin hankalin da ta shiga. Ɗaukan tab ɗin ta yi ta ce, "Hindu, who did this? Tsaya, mutane suna so na yi committing suicide ne ko menene? No one give me life fa, me yasa mutane ke so na mutu?" Dafa fuskar ta yi, wasu hawaye da ta kasa rikewa suka ƙwace mata. Ga mota yadda ta yi ta zaunar kan couch ta ce, "Zauna Bulama. Ki kwantar da hankalinki, za mu gane wane ne ya I assure you, sannan duk wanda ya yi ba zai tsallake ba. Sai na tabbatar bai yi tuna sai ya tabbatar bai yi tunanin aikata wannan abun ba." Kwankwasa ƙofar da aka yi ne yasa yanda dakatawa da maganar ta ce a shigo. Kamar ɓarawo haka ya shigo. A ɓangare guda kuma zuciyarsa cike da fargaba. Tana kallon ta ji kamar an tafarfasa mata zuciya. Cikin fushi ta yo gare shi ta ce, "Ka zo ka sa min gishiri a ciwon da ka ji min ko? Sau nawa na faɗa maka da ka kiyaye ni, amma baka da aiki sai sakin bakinka kana faɗin kana so na. Are you happy now? Paki, your desire was to have sex with me, na sani. I know guys like you. To gashi na mutanen duniya sun biya maka, ka ji daɗi ko?
Everything is ruined. Idan ma a ce mahaukaciyar budurwarka ce, just know that, Paki, I will ruin the both of you. Kawai ka bari na san da hannunka. Ka manta da alkawarin da kai na idan baka samu soyayya ta ba nan da shekara zaka ajiye burinka na zama likita. Muddin na ji da hannunka, cikin awanni kaɗan zan taka burinka da mafarkinka. And trust me, sai ka rasa inda zaka saka kanka a prison inda zan saka a saka. Get the fuck out now, Paki. I hate you. Yana ƙoƙarin yin magana Hindu ta ce, "Look, Paki kake ba, just go, tana buƙatar lokaci an na tabbata kuma menene wane ne zamu kama shi." Kada kai ya fita yana mai jin wasu hawaye da bai san da su ba suna saukar masa kan kunci. Who did this? To masu sauraro, a nan za mu kwana. Kasance da ni domin jin yadda labarin nan zai kasance. Ni ma ina son san who did this.